Tirƙashi. Kwatsam ana zaune ana sanye-sanyen ranar bikin Gimbiya Fa'iza da ɗan sarkin Yamama Sultan da kuma bikin ƙanin Yarima Prince Bello, wanda kuka fi sani da Mu'azzam, shi da Badariya. Ana cikin wannan saka ranar ne kwatsam sai ga shigowar Prince Bello da shi da matar shi Bintu, inda yana zuwa ya durƙusa a gaban mai martaba yake cewa, "Ina neman gafara." Tirƙashi. A yanzu dai haka akwai gagarumar cakwakiya, domin Prince Bello ya san duk wani abu da mahaifiyar Fa'iza take shiryawa akan yadda za ta kashe mai martaba da kuma sanadiyar barin shi gida. Duk yana kwashe labarin nan ya faɗa wa mai martaba. Amma dai kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, ku fara danna mana alamar subscriber, sa'annan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Ana zaune ana sanye-sanyen ranar nan, kwatsam sai gani aka yi an turo ƙofar falo. Prince Bello ne ya shigo da wata hula irin ta 'yan dako a kan shi da kuma Bintu da irin shigar amare a gefensa. Yana zuwa bai tsaya yin wata wata bai zo ya kwashi gaisuwa a wajen mahaifiyar shi da kuma sarki mai martaba. A yayin da ya aikata waɗannan abubuwa, buɗar baki Prince Bello ya yi inda ya bayyana cewa, "Mai martaba, na san duk wani abu da ya faru da kuma sanadiyar bari na wannan gida, kuma a yanzu haka na dawo da matata Bintu." Lalle bayan dawo da auren sa da yayi, a yanzu haka ya ce zai warware auren Gimbiya Fa'iza, sannan kuma zai tabbatar da cewa an yi na ƙanin shi Mu'azzam, sakamakon ita 'yar gidan Tafi da bata da wani laifi, iya mijin iya mahaifin nata Tafi da ne yake da laifi akan wannan abu. Mai martaba bai gane kalaman da Prince Bello yake ba, hakan ne sa mai martaba ya ce wa Prince Bello ya je ya fara yi wanka, idan ya fito ya bashi labari tiryan tiryan irin abin da ya faru da kuma irin ai abubuwan da aka aikata wa mai martaba ɗin sarki. Shin a ganin ku me kuke tunanin zai faru bayan dawowar Prince Bello? Shin kuna ganin cewa Prince Bello zai ƙi tona asiri ko kuma dai a'a? To fa tabbas bayan Prince Bello ya fito daga wannan wanka da ya shiga, fitowarsa ke da wuya ne ya je ya samu mahaifinsa Sarki Sulaiman mai martaba na Gabas, inda ya bayyana mishi tiryan-tiryan abin da ya faru da dalilin kwantar da shi a asibiti da kuma waɗanda suka ba shi guba da kuma yadda ya warke, domin ya bayyana cewa shine ya turo masa waɗannan masu maganin. Haka zalika Prince Bello a ƙarshen maganar shi ya ce, "Ƙanina shi ma yi ƙoƙari sosai wajen ganin samun lafiyarka, sa'annan kuma mahaifiyar Gimbiya Fa'iza tana da hannu dumu-dumu a kwanciyar ka rashin lafiya, domin ita ce ma ta kawo guba a ranar da ka ci aka baka kaci da sa hannun mahaifin Badariya, ma'ana dai Tafi da." Prince Bello a ƙarshe ce, bayan faruwar wannan abin ne suka kore ni daga gida, a yanzu kuma bayan na tabbata ka samu lafiya shi yasa na dawo tare da matata, domin sabon shagali za a ƙara yi a tare da a lokacin da ake bikin ƙanina, ni ma to za a ƙara kawo min Binti gidana na aure. Wannan shine kalaman da Prince Bello ya yi a lokacin da ya dawo. Lalle kuwa akwai gagarumar cakwakiya. Shin a ganin ku yaya Yarima Sultan yake yi bayan aurar Binti da Prince Bello ya ƙara yi? Ku bayyana mana irin tunaninku a comment section, sannan mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.